Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan jigajigan gwamnatin tarayya, sanatoci, 'yan majalisar tarayya sun taru a Kaduna domin halartar ɗaurin aure. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa Kaduna a wata ziyara ta kwana ɗaya da ya kai wa jihar. Rahotanni sun nuna cewa jirgin shugaban ƙasa ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke garin Kaduna da misalin ƙarfe 1 na rana a ranar Juma'a. Tashar Channel TV ta tattaro cewa shugaba Tinubu ya samu tarba mai kyau daga gwamnoni da 'yan majalisar tarayya a lokacin da ya isa jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani tare da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, ministoci, sanatoci da sauran jami'an gwamnati ne suka tarbi Tinubu a filin jirgin. Kakakin majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio na daga cikin tawagar da ta karɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Tinubu ya je Kaduna ne domin halartar bikin ɗaurin aure tsakanin Nuruddin Abdulaziz Yari da Safiya Idris. Nuruddin ɗa ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata da ke wakiltar Zamfara ta Yamma a yanzu, Abdulaziz Yari. An kuma sa ran cewa yayin ziyarar shugaba Tinubu zai kai ziyara gidan tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna. Idan ba a manta ba, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu ne a watan Yuli da ya gabata bayan fama da jinya a wani asibiti a birnin London. Shugaba Tinubu ya jagoranci tawagar gwamnatin Najeriya wurin ta'aziyar girmamawa da aka shirya wa Buhari a Daura a jihar Katsina. To
How are you, sir? How are you, sir?
Kuma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.